Guzurin da ya zo mana da shi daga ƙasar Sudan. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رسول وأصل الناس ماء وجندل، فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا. تطور في الأطوار في كل هيكل، وحتى بدا للناس قرما مقدسا. وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. هدى الله أقواما قفوه أجلة، وضلل قوما قد قلوه وطمسا. صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقدسا. رضي الله تبارك وتعالى عن شيخنا أحمد التجاني أبي العباس الشريف الحسني القائل: إذا سمعتم عني قولا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. ورضي الله تبارك وتعالى عن خليفته شيخنا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الكولخي رضي الله عنه القائل: فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما الغير ما وما، فوقتي وساعاتي صرفت لذكره صلاة ومدحا. ورضي الله تبارك وتعالى عن سائر خلفائهم من قاف إلى قاف. ‘Yan uwa musulmi, ina muku mutuƙar gaisuwa ta musulunci, musamman baƙinmu wanda suka dawo daga waje mai nisa, daga garin Adamawa, kuma wannan shine ainihin garin Damaturu, afwan. Wannan ita ce watan soyayya, wannan shine haɗin kai, wannan shine watan mutunci da kuma ainihin ukhuwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala kullum maulanmu Sheikhuna Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Saleh dare da rana yana karanta wannan ayan: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Watan kuma wannan zuwa da kuka yi irin wannan, yan uwa daga Damaturu, a wannan lokaci da muke cikin matsaltsalu, muke cikin fitintunu, muke cikin tashin hankali, wannan ita ce ainul mubaya'a, wannan ita ce mubaya'a, wannan ita ce tsoron Allah, wannan shine gaskiya, wannan shine haɗin kai, wannan ita ce soyayya na gaskiya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin Qur'ani: innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan jihadi ne, jihadi ne na soyayya, jihadi ne na ziyara, kamar yadda Malam Saidi Jawad ya karanta wannan hadisin: wajabat mahabbati fil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadhilina fiyya. Wannan soyayyan Allah ne, hadisi ne qudsi, soyayya ne na Allah, Allah ne yake faɗa da kanshi, soyayyar shi ta wajaba ga mutanen da suke son junansu, mutanen da suke zama dan shi, suke zikiri dan shi, suke ambatan Allah dan shi, suke haɗuwa a masallacin shi, a gidan shi, suke ziyara dan shi. Wannan ni'ima ne babba da ya kamata mu riƙe ta hannu biyu, ‘yan uwa musulmi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wannan jihadi ne. Mun yi aiki da faɗin Allah: wa jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nasi, fa aqimu as-salata wa atu az-zakah wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Saboda haka na farko, watan a madadin mahaifinmu, a madadin khalifofin shi kamar su maulanmu a Sheikh Alkali Abubakar Imam da kuma Saidi Sharif Abdul Jami da Malam Abdulrahman Eji da kuma yan uwa ga baki ɗaya da wanda ban kira sunansu ba da iyalan shehi, muna muku sannu da zuwa. Kuma la'alla ya daifana law zurtana lawajadtana nahnu ad-duyuf wa anta rabbul manzil. To saboda haka barkanmu da saduwa a zawiya ta Maulana Sheikh al-Islam Sharif Ibrahim Salih al-Husaini. Yan uwa musulmi, watan idan muka duba rayuwa ta Sheikhuna Ahmad Tijani radiyallahu anhu, watan shehu ya rayu ne a garin Algeria, tsakanin Algeria da garin Morocco. Sa'annan shehu ya yi yawo sosai Babu yadda za a yi mu yi wa addinin nan aiki sai da yawo, sai da da'awa, sai da haɗin kai, sai da karatu, sai da ilimi, sai da karantarwa, sai da karatun Qur'ani, sai da aiki da shi. Shi yasa ake cewa iqra li ta'lam wa'lam li taf'al waf'al li wajhi Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka watan Shehu Tijjani, idan muka duba rayuwar shi, muka duba sirar shi, muka karanta gwagwarmaya da yayi da maƙiya Nasara, Faransa da yi Europa gabaki ɗaya, idan muka duba rayuwa ta Sheikh Umar Al-Futi, idan muka dawo zuwa rayuwar Shehu Ibrahim, Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niyas Al-Kaulakhi radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu arda, idan muka zo ga rayuwar Sheikhuna Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Saleh, su Shehu Abubakar Atiku, su Shehu Sheikh Abdul Fati, da kuma Sheikh Jibri Maguru, da dukkan malaman nan, wallahi sun yi gwagwarmaya da gaske. Kuma gwagwarmayan nan suna yin ta ne da inaya ta Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan da aiki da Alqur'ani, da aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma musulunci bai cika Afirka ba, bai cika Asiya ba, bai cika Europa ba, bai cika America ba, wallahi sai da falalan shehunai, sawa'un Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir Aljailani ko da wannan turuk da muke ganin su yau ɗin nan. Don haka yan uwa musulmi, babu yadda za a yi mu yi addinin nan sai irin wanda su suka yi, malamanmu. Kuma kamata yayi ya zamana muna da jagora a dukkan wani abu da za mu yi. Ya dace a ce muna da jagora, muna da shugaba, muna da imami, muna da wanda zai yi mu gani mu yi kwaikwayo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin shi, sahabbai dukkan wani abu da za su yi sai sun ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da yake yi, shi suke kwaikwayo da shi. Don haka mu riƙe shari'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan. Kuma muridi babu yadda za a yi ya zama waliyi, ya zama kamili, ya zama masani, sai ya so shehin shi da gaske, sai ya so murabbin shi. Kuma shehi baya isa wannan makami sai da tsoron Allah, sai da bin shehu, sai da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da watan yin yawaita yin nafilfili. Akwai wata riwaya da ta zo mana akan cewa Shehu Jibri Maguru radiyallahu ta'ala anhu yana cika, daga Yobe yake garin ku, yana cika watan ainihin buhu na hatsi, yana zikiri, yana salatin Annabi ɗaya ɗaya ɗaya, har sai buhun hatsin nan ta kare kaf. To ka gani, yan uwa musulmi, muna bacci dukan mu. Ina yi wa kanmu, ina yi wa kaina da farko, ina yi wa kaina tunatu, ina yi wa kaina wa'azi, ina tunatar da kaina da mu yi ƙoƙari mu yi kwaikwayo da malaman mu wajen ambaton Allah sosai, sa'annan wajen kwaikwayo da su. Dukkan wata zawiya ya dace, kai ya zama ma wajibi a ce akwai imaminta, akwai shugabanta. Kwaɗayi da kuma son shugabanci da kuma gaggawa wajen son makami shine ke kawo mana watan hatsartsura, yake kawo mana tashin hankali. Maƙiyanmu sun samu a gaba a yau Najeriya, a ko'ina ana son a ɓata mu. Sai dai mu muna da yaƙinin mu da Allah, mu muna da yaƙini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da yaƙini da Shehu Tijjani, kuma mun yi imani cewa ɗariƙan Shehu Tijjani babu wanda ya isa ya lalata ta, babu wanda ya isa ya yaga ta, babu wanda ya isa ya musguna mata, saboda ɗariƙa ne da ko da yaushe ana cikin watan tajdidi, ana cikin update, ana cikin watan maulidi da Annabi, ana cikin rayuwa da Annabi, ana cikin nutsuwa da Annabi, ana cikin watan shan madaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗariƙa ne da aka gina ta tsantsa asalinta tun daga farkonta har ƙarshenta akan sunnan, akan Alƙur'ani da kuma akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna da ƙa'ida da Shehu yake gaya mana: zawayana amruha qa'imun billahi tabaraka wa ta'ala. Watan zamana da kuma security, in sahha ta'bir, al'amn al-ilahi, al-madad al-ilahi ar-rabbani al-asil da Shehu Tijjani yayi mana wa'adi da shi ɗin nan yana nan kuma yana dukkan wasu zawiyoyin shi. Saboda haka yan uwa musulmi, ba na son in tsawaita magana. A taƙaice dai zan so in kusan cewa zan dasa aya. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu bi Shehu Tijjani sahu da ƙafa, mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita karatun Alƙur'ani, kuma mu yawaita neman ilimi, kuma mu yi jihadi kamar yadda iyayenmu suka yi. Don haka lokaci ya ƙure, lokacin sallah ne yanzu, kuma da Allah jama'a suna da wasu abubuwa da za su suma tofa albarkacin bakinsu. A ƙarshe dai zan ce mun gode sosai. Allah ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu cika da imani. Kuma rayuwa ɗin nan, yan uwa, mu sani cewa rayuwa ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ish fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. Law ishta alfan thumma alfayn ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr." So saboda haka kamata yi ka sani, in yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Wannan rayuwa amana ne akan mu.
Mu bauta wa Allah yadda ya so. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama, wa fil akhirati 'adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan, wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard, u'iddat lil ladhina amanu billahi wa rusulihi, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu dhul fadl azim. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar.